Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gaito muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban inda muke tattaunawa. Mukan gaito masana ta fuskar siyasa, harkokin tattalin arziki da harkokin tsaro, malaman addini, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban. Duka wannan muna yi ne da zulmar ilmantarwa, faɗakarwa ko ma har da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar Muhammad Gombe, wanda nakan ja ragaman shirin a kodayaushe. To a yau a cikin maudu'in namu na wannan rana ta Talata, 14 ga watan nan na Fabrairu na wannan shekara ta miladiya, za mu yi duba ne akan wato neman mafita a lokacin kuncin rayuwa a mahangar musulunci. Ina mafita take a lokacin kuncin rayuwa ga al'umma, amma fa wannan a mahangar musulunci za mu kalli wannan. To wannan shine maudu'in da za mu kalla tare da bakonmu na wannan rana, wato babban limamin masallacin a Baitu Ta'awun, sannan kuma shine dai shugaban wannan cibiya ta Baitu Ta'awun da ke garin Suleja, sannan kuma malami ne da ya saba gabatar da darussa a masallacin Foreign Affairs Quarters da ke nan Maitama, Abuja, wato Sheikh Yahaya Mahmud Yahaya Albataskumi, wanda mun saba gabatar da shirye-shirye daban-daban a baya da shi a wannan gida. To aka maka Allah, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. To masha Allah. To kaji maudu'in namu na yau wanda za mu kalli, ba sai an gaya wa wani cewa ana cikin kuncin rayuwa ba. Wasu ma na cewa ba Najeriya ba ne kaɗai, kusan ƙasashe da dama al'umma sun samu kansu a cikin ɗimuwa, amma dai an ce ruwan da ya buge ka to shine ruwa. Yanzu mu kalli halin da Najeriya take ciki, menene mahangar musulunci a lokacin da al'umma suka shiga kuncin rayuwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
A barkanmu da saduwa a yammacin wannan rana ta Laraba, wacce ta dace da 4 ga watan Sha'aban na shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shi yake dacewa da 14 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. So alhamdulillahi, wannan maudu'i da wato wannan tasha ta Kaftan Hausa TV mai albarka ta zaɓo domin tattaunawa ya yi munasaba sosai, duba da yanayin da muke ciki kamar yadda Malam Umar ka gabatar. To kuma alhamdulillahi, har kullum muna cewa shi addinin musulunci wato ba abin da ya bari. Wato duk wani abin da ya shafi rayuwa ta ɗan adam, daga ta duniya har kuma inda za a bar duniyar, ba inda bai gaya maka mafita ba. Yawwa, yaya za ka rayu a nan duniya kuma cikin jin daɗi da kwanciyar hankali? Idan wani abu ya zo kuma yaya, ina mafita? Daman an riga an gaya maka. Wannan shine gatan da addinin musulunci yake da shi akan mabiyansa. To alhamdulillahi, a mahanga ta musulunci za mu iya cewa kamar akwai hanyoyi guda huɗu waɗanda yake su ne suka fi shahara, wadda za a ce duk lokacin da mutum ya samu kansa cikin kunci ko al'umma ta samu kanta cikin kunci, to wannan hanyoyin ya kamata su bi domin su ainihin wato fita daga cikin wannan kuncin. Kuma akwai tabbaci, akwai garanti, middin sun bi waɗannan hanyoyin to za su fita daga cikin kuncin.
To waɗannan hanyoyi guda
Waɗannan hanyoyi guda huɗu, a duk lokacin da aka ce ga ka kai a karan kanka ka tsinci kanka cikin kunci ko cikin wata damuwa, to.
To in dai za ka bi waɗannan hanyoyi guda huɗu, to akwai tabbacin za ka fita a cikin damuwa.
Da huɗu. To sai mu ce masu kallon mu su gyara zama ke sosai saboda
So alhamdulillahi. To a farko dai za mu kalli abin da ake kira damuwa ko kuncin rayuwa. Idan aka ce kuncin rayuwa, akwai abubuwa da suke manya-manya wanda yake zaka ga wato Allah Ta'ala ya tara su. Waɗannan abubuwan ko su ne a cikin abin da yake zamowa kunci ga rayuwar ɗan adam. Shine abu na farko, akwai yunwa.
To, gaskiya ne.
Yawa, yunwa, idan da yunwa akwai kunci, Ba kwanciyar hankali, rayuwa takan shiga kunci da damuwa.
To, babu kwanciyar hankali. Kunci, Tabbas, tabbas.
So ba wanda zai gane haka sosai sai wanda Allah ya jarraba da yunwa din.
Gaskiya ne.
Har abada wanda yake cikin ni'ima na koshi bai gane matsalar yunwa ba. So amma shakka babu yunwa tana daga cikin abin da yake take kuntata rayuwar mutum, ko ma idan da ita aka rasa komi, saboda duk wani magana da za ka yi na ci gaba, to za a yi shi ne bayan ƙoshi.
Gaskiya ne.
So akwai wannan. Sannan abu na biyu daga cikin abin da yake kuntatawa mutum wanda za a ce to an shiga rayuwa mai kunci, shine idan akwai tsoro.
Na'am. Baya ga yunwa ɗin.
Wato idan akwai tsoro, ma'ana ko ma ka ce tsoro, rashin Yawwa, rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali.
Tsoro, kamar na rashin tsaro. To ai shi ma kamar muna ciki muna ba ma kama ba.
To ai shi din ne shine to sai kaga kamar yanzu mun haɗa waɗannan.
cikin
Sannan daga cikin abin da ɗan adam yakan tsinci kansa shine wajen a ce na shiga kuncin rayuwa, shine akwai kamar rashin lafiya ta jiki, a ce ba lafiya, ko ga kuɗin ga abinci kana da shi, amma in jiki ba lafiya To zaka ga cewa nan ma dai wannan kuɗin da waye duk ba zai maka daɗi ba.
Gaskiya ne. Ya kuma ba yadda. An dai shiga kunci.
Yawwa, shi ma dai wannan dai kunci ne. So kuma su ne mafiya manya-manya duk wani abin da zai biyo bayan waɗannan.
Eh to,
Yawwa, bayan rashin lafiya, to sai dai kuma irin abubuwa da za a ce ko na hatsari, ko kuma a ce mutum ga wani abu da yake barazana ta kai tsaye ga rayuwarsa, ko kuma a'a, irin da ka ga mace-mace sun yawa a cikin al'umma haka, wannan ya mutu, wannan ya mutu. To waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da sukan jefa mutum kaman a ce annoba ta faru. Yawwa, to kaga wancan ya mutu, wancan ya mutu, waɗannan su ne sukan sa mutum ya tsinci kansa a cikin kuncin rayuwa.
Gaskiya.
Duk abin da ka faɗa ba wannan ba, to ba su kai wannan ɗin ba.
Eh, gaskiya ne.
Ba su kai wannan ɗin ba.
Tabbas.
To amma Allah da hikimarsa, wato da ya tashi sai ya tattara mana waɗannan abubuwa ɗin gaba ɗaya, cewa za a iya jarrabar mu da su, amma kuma ga magani. A cikin aya guda ya ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai ya ce: wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi Gaskiya ne.
To kaga anan Allah ya ce ta iya yiwuwa kuma daman ita musiba tana kan zo, ko kuncin rayuwa kan zo a matsayin jarraba. Kawai ibtila'i ne, Allah ya jarrabi bayi. Tunda jarraba akwai hikima a cikinta. Allah zai iya jarraban ka dan ya daga darajarka. In kai haƙuri, ka yadda daga gare shi ne, sai kaga bayan nan sai kaga Allah ya baka wani ɗaukakar da baka yi tsammanin samu ba. To kaga wannan ibtila'i ne kawai dan Allah ya ma wata ɗaukaka. So akwai kuma abin da kai ne za ka yi abin da ba daidai ba, wanda ki kai ba daidai ba ne, sai Allah Ta'ala ya jarrabe ka domin in yana son ka ne ma zai maka haka kuma. Dan ka dawo ka gane na yi ba daidai ba ne, to yanzu na tuba. To sai Allah ya ɗauke wannan jarrabar, sai ya baka lada. To yanzu mu koma kan waɗancan, sai mu ɗan biyo su daki daki mu gani ko.
A to amma a nan kafin mu koma can da kace sai ma in Allah na son ka ne in kana kuskuren zai nuna maka, akwai waɗanda akan ƙyale su.
Akwai wanda ake ƙyale su. Eh, akwai wanda Allah yake ƙyale su har sai idan kawai sun je gaban sa ya kama su da laifinsu. Ko kuma dai a'a, ba zai kama ka da wuri ba, sai ya ta maka jinkiri, ya ta maka jinkiri. To lokacin da zai maka kamu, to kamu ne wanda kuma a bayansa babu rangwame.
To na.
Eh, Allah ya kiyaye mu.
To Allahumma amin. To ma iya zuwa can.
Na'am. To alhamdulillah, shine yanzu anan sai Allah ya ce: wala nabluwannakum, lalle za mu jarrabe ku, bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na cikin tsoro. To kaga muna cikin tsoro.
Tabbas.
Muna cikin tsoro. To kaga wannan jarraba ne.
Duk inda ka je, birni da karkara, duk kowa hankalinsa ba kwance.
ko ina Kowa hankalinsa ba a kwance yake ba. To yanzu a wannan guri, a wannan muhalli, da duk ababen da za mu jera, bari mu yi wata magana a nan.
To na.
Ita musiba idan ta zo ta, wato inda za ka samu matsala shine Ka zauna kana cewa wane ne, wane ne.
To.
To wannan ya fi girman matsala fiye da matsala.
Subhanallah.
Saboda a nan akwai abu biyu
Na.
wanda ya kamata mu gane, al'umma mu gane, shine cewa musiba wani yana iya zamowa musabbabin musiba.
Na'am.
To amma a lokacin da musibar ta zo, shi ma bai san ya zai da ita ba.
Na gane.
Da haka shi ba shi da maganinta. Ko kuma dai yawanci idan musibar ta zo ta, shi wanda kake cewa shi ya jawo musibar baya yarda da shi ya jawo musibar. Sai a waye gari ana zargin juna, wane ne sanadin musibar, wane ne sanadin musibar. To wannan ya zama kenan an ruɗe.
Na'am.
An samu ruɗewa.
An samu ruɗewa,
Kenan. To ruɗewa a lokacin zuwan musiba to ta fi zamowa musifa fiye da ma musibar.
Subhanallah. To.
Ta fi.
To.
Domin a lokacin za a hana maka nutsuwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa kake ganin a gurare da yawa idan Allah ya ba da labarin wani abu na firgici da ya zo wa annabi a zamaninsa ko muminai, farkon abin da Allah ta'ala ke cewa ya kama sai ya ce as-sakina, sai ya sanya masa nutsuwa.
Nutsuwa, haka ne.
A maganar Hunaini da aka je da yake ba da labari, yake cewa ainihin wato wa yawma Hunaini iza ajabatkum kasratukum wa lan tughni ankum sha'atun wa abaqad alaykum al-ardu bima rahabat summa, a taƙaice, summa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai ya saka nutsuwarsa ga manzansa.
To.
Tafiyar da za su yi da Abubakar radiyallahu anhu daga garin Maka lokacin da ake neman su ruwa a jallo.
Hijira, Na'am.
To lokacin kaga shi ma da suka je suka fage a cikin kogo Sauri, gari Sauri, nan ma Abubakar na cikin tsoro, shi ma ya kamata tunda nema ake a kashe.
Kogo. Gaskiya ne.
Kaga ai wani hali ne na tsoro a gurin.
Gaskiya ne.
To amma a lokacin sai Allah ke cewa izi huma fil gari izi yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu.
ma'ana. Sakinatahu, lalle nan ma sai natsuwa.
Yawwa, sai nutsuwar ta zo ta. To shine ita nutsuwa ita ce idan Allah ya baka a lokacin wato damuwa, to ni'imar da Allah zai maka shine babba, shine sai ya baka nutsuwa. Idan ka nutsu to sai ka gane to a nan ne kake tunanin ina mafita. Amma lokacin da ka rasa nutsuwa to za a yi ta haya gaga ne.
To.
To yanzu ka haka man halin da muke ciki, idan ka tambaya wa ya kawo tsoro, kowa da wanda zai gaya maka.
Lalle.
To kaga in ana maganar wane ne, wane ne, wane ne, to ba mu samu nutsuwa ba. Kuma sannan in babu wannan nutsuwar ba za mu gane ina me mafita ba.
Kuma tsoron na nan dai.
Kuma tsoron na nan, ai shi yasa har yau tsoron yake nan ai, saboda har yanzu kawai ana zargin juna ne, wane na nan, amma a'a, yanzu dai tsoro ya zo. Ko ma wa ya ja tsoron, yanzu tsoron musiba ne.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu me ta riga ta game mu. To amma ina mafita take, ina ake komawa a samu aminci?
Zuwa ga Allah.
Yawwa, to kaga mafitar kenan. Yawwa, to amma sai kaga shine zamanin da ake ciki shine gaba ɗaya ba wanda yake tunanin wannan. Kuma abu ne da zaka yadda shi kanshi wanda inda zaka kare magana ka ce wanda ya jawo tsoron nan yanzu, shi ma yanzu tsoron yana damunsa.
Eh, tabbas.
To amma shi ma in zaka tambaye shi to ya za a yi maganin tsoron nan, bai sani ba.
Gaskiya ne.
Wallahi bai sani ba.
Gaskiya ne.
To yanzu a nan sai ka yadda cewa kenan babu wani wanda zai magance tsoron saiwa Sai Allah.
Sai Allah.
To kaga tun da yanzu jarraba ne, to kaga yanzu a nan to duk sai mu gina abubuwan da za mu kira a bayan akan wannan bagiran kenan. To shikenan sai Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, to wal ju'i, akwai yunwa. Kaga za ga kamar ayar ma yanzu
Kamar da mu take ba.
Kamar akan mu ma take magana.
Kamar akan mu take
To wal ju'i, ga yunwa, ga yunwa malam, ana yunwa, ana kukan yunwa, ba birni ba ƙauye.
Kamar yawanci ma tare suke abubuwa.
Wallahi.
Yawanci in tsoro ya zo sai ka yunwa
To daman ai dole ne daman za ta sahibance shi. Shi yasa ai duka zaka ga idan Allah zai ce zai amintar da mutum game da ɗaya, zaka ga ya hada da ɗaya.
To.
Mutanen Makka lokacin da Allah ta'ala yake gaya musu ni'imar da ya musu, ai daga cikin abin da yake cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Ju'in wa Gaskiya ne.
Ya ciyar da su, ya raba su da yunwa, sannan kuma ya amintar da su daga Daga tsoro.
daga tsoro.
Ko a gidan aljanna da Allah ke faɗan amincin da zai ba wa ɗan adam in ya shiga gidan aljanna a cikin suratul da, daga cikin abin da ce inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tazma fiha wala tadha. To kaga sai da aka kore maka yunwa, A cikin aljanna ce inna laka, kai in ka zauna a cikin gidan aljanna, la taju'a fiha, ba yunwa, ba tsaraici.
A cikin aljanna. Ba yunwa. To.
To kaga yan uwan juna ne.
Lalle kuwa.
Tsoro da yunwa yan uwan juna ne.
Gaskiya.
So saboda haka samuwarsu a cikin al'umma babban bala'i ne. Shi yasa daga cikin manufofi mafi ƙarfi da mai mulki yakan yi ya samu nasara akan mulkinsa, to daman akwai waɗannan abubuwan guda biyu.
To.
Ya samar da al'amnul am, wato gamamman aminci. Gamamman aminci, wato amincin da ya game kowa da kowa. Ma'ana bai tsaya kan 'yan birni ba, ya shafi 'yan ƙauye, bai tsaya akan wasu mutane ba, ya shafi kowa da kowa.
Oh, ko 'yan ƙauye.
Wannan yana daga cikin manufa. Duk mai mulkin da ya samu nasara akan wannan, to ya samu nasara akan mulkinsa, da kuma raba su da me? Da yunwa.
Yunwa.
A musulunci wannan shine babbar manufa, ka tabbatar da ka raba su da yunwa. Sannan sai a fara maganar da kuma ainihin wato al'itisadil wasu, wata tattalin arziki yalwacacce wanda yake shafan kowa, kowa yana ji a jikinsa.
To. Amma dai wannan shine matakin gaggawa.
Su ne na farko abin da ake nema ka tabbatar kenan. Waɗannan su ne in an same su a jere, a ƙarshen al'amari za a ce to wane mulkinsa ya yi kuma ya yi adala cikin mulkinsa, domin duk abin da zai biyo baya zai biyo bayan waɗannan. To saboda haka, Malam Umar, yunwa da tsoro, za ka ga cewa a yanzu dai muna cikin su. Duk wanda za ka ce ya kawo yunwar dai faɗa za ka yi.
Faɗa ne.
Yawwa, illa iyan ce wane ne ya kawo yunwa, wane ma ce ya kawo, wane ne ya kawo yunwa, za dai mai ta faɗa. To yanzu dai yunwar ta zo.
Na'am.
Kuma shi kanshi inda ma zaka ce to wane ne sababin zuwan yunwan nan, to shi ma yanzu bai san yaya za a yi a ɗauke yunwar ba. Kuma yanzu damuwa ta ni da kai shine yunwa ta tafi.
Gaskiya.
Ba kuma magana cewa wane ya kawo yunwa, wane ya kawo Yawwa, in za mu zauna muna faɗan wannan har abada, to ba zai mana maganin yunwar ba.
Ya za a yi a rabu da yunwar kawai. Tabbas. Tunda kamar yadda ka ce ma tare suke, shi wannan rashin tsaro zai hana kasuwanci, zai kuma hana noma.
Ai to wai za mu Dole ne za mu je wajen.
Za mu je wajen. Yawa, to, kaga ya haifar da
Ai za illolin da yake haifarwa ai na da yawa. Ai daga lokacin da aka ce babu aminci, to kaddara babu komi.
Subhanallah.
Yo ai kana maganar zai hana bautar Allah, zai hana ibada, zai hana kasuwanci, zai hana noma, zai hana duk abin da ka sani, zai hana zumunci, komi.
Hana zumunci,
Rashin zaman lafiya lalata shi yake.
Subhanallah.
Shi yasa babban ni'ima ga dan adam shine al'amn am, Allah ya baku gamamman zaman lafiya wanda kowa yake ji a jikin shi.
Subhanallah. To amma wannan rashin zaman lafiyan kansa, amma ai dan adam ke jawo shi ko?
I, dan adam saboda to shine zai iya yiwa ɗayan biyu abin da na faɗa maka a farko.
Na'am, eh.
Ta iya yiwa ɗan adam wasu ayyukansa sukan iya jawo wannan rashin tsaro a matsayin musiba. Ta iya yiwuwa kuma wani lokacin jarraba ce. Wani lokacin kuma zai zo mu wasu ɗin in musibar ta tashi zuwa zai zo ne a matsayin musiba. Wani yayi yayi, to amma ita dama musiba abin da yasa ake gudunta, ko fitina, In ta tashi gamewa za ta yi.
Za ta game kowa ne.
To sai dai a wannan lokacin kai da baka ji wa gani ba, ta zame maka jarraba.
Gaskiya.
Shi kuma wanda ya ji ya gani, to wannan kuma ta zame masa mai izina da ainihin wato bisa ga laifinsa ake masa wannan.
Izina,
In ya dawo ya gyara shi kenan.
Gaskiya.
Shi yasa baka ganin dan uwanka a cikin ba daidai ba kai shiru ka ce ba ruwanka. A'a, ka guji abin da zai biyo bayan ba daidai din nasa ba. In ya tashi zuwa ba zai tsaya a kansa ba, kai ma zai shafe.
Zai shafe ka ta.
To wannan shi ne. So saboda haka yanzu ba Allah ya ce wal ju'i ba? To sai ce wa naqasin min al amwali, wai in nuna kaman yanayin da muke ciki fa.
Da muke ciki.
Sai ce sai kuma tawaya a cikin dukiyoyi.
Subhanallah.
Akwai tawaya.
Kuma ana ciki.
Ranan na ga wani posting na Alhaji Aliko Dangote, mai kuɗin Afirka, wanda abin ya bani mamaki, ko ba haka bane?
Afirka gaba ɗaya, Lalle.
Wanda yake cewa in ana magana tattalin arziki, ni na fi talakawa ko 'yan Najeriya ce ko yawa, na fi su ji a jikina.
Haka lalle haka
Me dalilin su? Yace saboda idan na je na siyo kaya yau, na siyo da shi kaza a kasuwa, to gobe idan na tashi kuma na koma, wannan kuɗin ba zai siyo min kayan da zan haɗa wani ba goben sayar musu.
Gaskiya ne.
To wannan wanda yake da ƙarfi irin na Dangote, wanda da Afirka shine mai kuɗi, to za a ga cewa su ma 'yan kasuwa haka yake. Yanzu yau kaga inda za a gane an shiga naqasin minal amwali shine idan yanzu yau kai ɗan kasuwa ne, kana da jarin ka na miliyan 1, kana iya zuwa ka siyo wasu abubuwa guda 10 akan dubu ɗari ɗari. To kaga yanzu abin da yake faruwa shine sau da dama idan ka je ka zo ka sayar, in ka koma kasuwa to sai dai ka siyo takwas.
10 dai ba za su sayi ba.
10 ba za su sayi ba.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka zo in ba sa'a ba ka sai da waɗannan guda takwas ɗin, baka yi sa'a ba ka koma kasuwa, ƙarshe sai ka siyo guda bakwai. Ka ga kuɗin, amma kuma tawaya dai ta yi ta shiga cikinsa.
Tana ta shigo.
To kaga wannan shi ma in ka kula yanayi ne da muke ciki.
Da ake ciki ƙwarai da gaske.
Yawwa, akwai naƙas.
Ai 'yan kasuwa da yawa sun karye ma.
Dole ne ai.
Sa'an nan kuma ma'aikata da yawa sun rasa aiki.
Sun rasa ayyukansu. To saboda to shi kan shi in mutum ya ɗauke ka aiki, ana neman ci gaba ne a biya ka.
Eh, ƙwarai.
To maimakon wannan kuma gashi ci baya ake.
Shi ma bai ci riba ba. balle to sai ya rage ma'aikata.
Shi ma bai ci riba ba, ballantana ya biya. To kaga dole sai ya rage ma'aikata, dan ba zai iya ɗaukan wannan ɗawainiyar ba, tunda damar ribar take taimakawa a ɗauki ɗawainiyar. So saboda haka kaga a nan yanzu kaga naqsin minal amwali ɗin ta shiga kai tsaye a zamanin mu.
Lallai kai tsaye.
To sai wal anfusi, sai kuma cututtuka. Wasu sun fassara da mace-mace.
Na'am, to.
Eh, a sami yawan cututtuka. Wasamarat ɗin kuma za ka ce samu sun fassara da ainihin Eh?
Fari ne? Fari za a ce ko me?
To shine sai a ce tawaya a cikin amfanin gona. Wannan ɗaya daga cikin fassarorin kenan. Amma sun fassara da shine athamarati, tawaya cikin rayuka.
Oh, to.
Shine mutuwa. Sun fassara anfusi jinyace jinyace, athamarat mace mace na ba gaira babu dalili. To kaga an haɗa abubuwa guda nawa?
An haɗa hudun nan da kake magana.
An haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu.
Huɗu, eh.
Waɗanda yake duk wani abin da zai biyo bayan su, abin da za a ce an jarrabi ɗan adam ya shiga kuncin rayuwa, to bayan Kuma duk in ka saye waɗannan, aka ce ba tsoro, babu yunwa, tattalin arziki na tafiya lafiya lau, bai samu tasgaro ba, akwai lafiya a jiki, ko ba haka bane?
Baya ga waɗannan yake tabbas. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, babu ainihin wata annoba da kake gani tana bibiyan mutane, to ai arziki yayi. Duk abin da za ka nema a bayan wannan, wannan nafila ne.
Gaskiya ne.
To sai Allah ta'ala ya faɗa mana ne, ya ce zai jarrabe mu da irin waɗannan abubuwa. Jarrabar ta iya zuwa saboda munanan ayyukanmu, ta iya zuwa shine Allah zai jarrabe mu saboda dai ya gwada imaninmu, in mun ci jarrabawar ya ɗaga darajar mu. Duk wannan ta iya yiwuwa. Yanzu ba mu sani ba mai yiwuwa saboda ayyukanmu ne munana yasa Allah jarrabe mu da waɗannan abubuwa, domin babu mai inkarin akwai waɗannan abubuwa.
Lallai kuwa.
Kowa Kowa ya Yana ba ta jikin shi.
Kowa ya yarda. Ma yana ji ma a jikinsa.
To yanzu
Da ka yi misali da Dangote ba.
To kaga hatta Dangote, ai shine inda zaka gane in har Dangote zai irin wannan magana, Malam Umar, to kuma me kake magana da, to me zaka ce?
Gaskiya ne.
To tun da haka ne kowa ya yarda da wannan, to yanzu shine sai za mu tsaya ne muna ta abin nan cewa to yanzu da menene ba mu sani ba, laifukan namu ne, mumkin zai iya yiwuwa akwai abubuwan da lalle muke yi wanda mun cancanci Allah ta'ala ya jarrabe mu bisa ga wannan. Mumkin zai iya yiwuwa ya zamanto cewa wannan lamari ya faru ne saboda miyagun ayyukan wani daga cikinmu ko wasu daga cikinmu. To amma dai duk gaba ɗaya ko ma menene, mu dai a ƙarshe ya faru, abin da muke fata ko mu samu shine mai mafita.
Mafita.
Yawwa, amma mafita ba ta cikin wane ne, wane ne, wane ne.
Ai ta jifar juna da zargi.
To ga mafitar ta farko da Allah
To malam, kafin mu je ga mafita din, bari mu dan numfasa kaɗan, ka sha ruwa. Idan muka dawo sai mu fara kawo mafita din. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Sheikh Mahmud Yahaya Albataskumi, wanda yake koro mana bayanai daki-daki akan halin da muke ciki, wanda kuma kowa yana da tabbacin cewa waɗannan abubuwa guda huɗu da yake lissafa mana tare da aya da ya karanto duka suna faruwa da mu a daidai wannan lokaci. To ina mafita? Yanzu shine za mu shiga cikin mafita, amma kafin haka bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafiya, dakace mu.
Insha Allah.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan maudu'in wato mafita a lokacin da kuncin rayuwa ta mamaye al'umma a mahangar musulunci, wanda Sheikh Mahmud Yahaya Albataskumi yake mana fashin baki da kuma bayanai daki-daki. Kafin mu tafi hutun rabin lokacin ya kawo Waɗannan shimfiɗa na abubuwa guda huɗu, yanzu malam zai ba mu mafita akan waɗannan. To akramakallahu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
To, insha Allah.
To madalla. To ka koro bayanai ɗazu, lokaci ya yi muka tafi wannan hutu.
Haka ne.
Me ya kamata ɗan adam ya yi a lokacin da ya samu kansa a cikin waɗannan yanayi?
Yanayi haka ne. So alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. To kamar yadda muke koro, wato Allah ya riga ya faɗa mana mafitar a gurare daban-daban, a yanayi daban-daban. Abu na farko dai shine da Allah ya faɗi wannan sai ya ce to wa bashiru sabiri.
Ka yi albishir.
Amma fa ka yi bishara ga masu haƙuri. Haƙuri. To shi kuma haƙuri ya bambanta da wato Asabar, ya bambanta kishe shine aljaza'u.
To me kenan?
Wato shine raki da hayaniya.
To da ƙorafe ƙorafe.
Da ƙorafe ƙorafe, yawwa, kai ta ƙorafi da yawa kai. To wannan shine Allah baya son wannan. Allah baya son wannan. In Allah ya jarrabe ka da wani abu mara daɗi, to abin da yake so shine kai haƙuri. Kai haƙuri, ka kame kanka, kar ka je kai ta faɗa-faɗe, domin a cikin faɗa-faɗan mai yiwa ma ka je ka ƙara faɗan abin da zai zamo fitina, ba haka ba ne? Ko ya ƙara ma abin da zai jawo maka fishin Allah.
To shine wasu ke cewa kamar kai ƙaran Allah, kai ta faɗa, kamar kana kai ƙara.
Ka gani, haka ne mana, saboda ai lallai babu wanda yake jarrabar bawa da waɗannan abubuwa ɗin in ba Allah ba.
Sai
Kuma mai yiwa a baya kafin nan ya jarrabe ka da daɗi da yawa.
Na'am, ƙwarai kuwa, sosai.
Kuma ba a ji ka faɗa ba, ka yi shiru.
Sosai, sosai, sosai.
Ka ga shi ne innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. To shine ba a so lokacin da ka mai yiwa alkhairin ya same ka shiru.
Sai a ji shiru.
A ji shiru, ba abin nan. Amma yanzu wani abu kuma ya same ka, kana ta raki, kaza kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. To Allah baya son wannan. So abin da Allah yake so shine sai ya ce wa bashirus sabiri, kai bushara ga masu haƙuri. Shi haƙuri alkhairansa na da yawa, malam.
To na'am.
Yana da yawa. Kuma wato wani lokacin bil munasaba a rayuwa, a mahanga ta hankali, ai da haƙuri da rashin haƙuri, kusan haƙurin ya fi rashin haƙuri.
Haƙurin, tunda ba maslaha bace ba rashin haƙurin.
Haƙurin ya fi rashin Yawa, rashin haƙuri, saboda yanzu idan ka kwana kana faɗa kaza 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 kaza, wannan dai in wani abu ka rasa ba zai dawo maka da shi ba. Ko?
Tabbas, tabbas kuwa.
Ba zai tunkuɗe maka tsoron da kake ciki ba. Ba zai tunkuɗe maka wannan yunwar da take ciki ba. Wannan faɗa-faɗan ba wani abin da zai maka in banda kawai ƙara tuna maka matsalar da ƙara jefa ka cikin damuwa.
Yadda kake ciki,
To shi yasa Allah ya sa maka tsarin in ka tsinci kanka a cikin jarraba, ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Abubuwa sun faru, amma a baya ai Allah ya ni'imta mu a ƙasar nan, mun ji daɗi gwargwadon hali.
Gaskiya ne.
To yanzu abubuwa sun canja, to bai kamata kuma mu manta da ni'imar da Allah ya mana ba a baya ba, yanzu mu dawo muna ta iface iface. To yanzu haƙuri ake buƙatar kai.
Gaskiya.
Kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Maganar a cikin haƙuri akwai lada, ladan da Allah ne kawai ya san me iyakarsa, domin Allah ya ce yana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da an ƙidanya musu ba.
Gaskiya ne.
To abu na farko da za ka yi nasara ka samu wannan kenan. Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma yana ƙara gaya mana ajaban li amril mumin wa inna amruhu khairuhu kulluhu khairun. Ya ce abin mamaki game da al'amarin mumini, al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. Irin wannan yanayi ba a samunsa sai ga mutumin da yake mumini. Idza asabathu darra sabara fa huwa khairul lah. In wani abu na cuta mara daɗi ya same shi, to haƙuri yake yi, to wannan haƙurin alkhairi ne a gare shi. Wai za asabatu sarra shakara fa huwa khairul lah. Idan kuma wani abu ne na farin ciki, na jin daɗi ya same shi, to godiya yake yi wa Allah, to wannan ma alkhairi ne gare shi. To kaga shi mumini a yanayinsa, mafitar da aka baka shine ba inda zaka faɗi. Za inda zaka faɗi. To kuma idan kai haƙuri, musiba in ta zo ta kai haƙuri, To Allah ta'ala in ya tashi zai maye maka me gurbinta da abin da ya fi alkhairi.
Gurbinta. Gaskiya ne.
Shi yasa da aka tafi na to kaga kenan a nan mun fara gano ina ne bakin zaren, mafitar ta farko shine haƙuri, shine Allah ya fara kira.
Mm. Na'am. To.
Amma in irin haka ɗin ta faru kaza, yunwar da waye, ka yi bushara ga masu haƙuri.
To.
To abu na gaba sai Allah ya ce to kamar su waye masu haƙurin nan?
Eh. Yawwa to da kamar tambaya aka yi eh.
Sai Allah da kansa sai ya gaya mana, sai ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Su ne wanda idan wata musiba ta same su sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Mm.
To a wannan gaban ne nake cewa bayan ka yi haƙuri, inda abin da zaka faɗa shine ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Ilaihi To.
Wannan ita ce mafita.
To.
Wato ka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa a wasu munasabobi nakan ce wa mutane, maimakon ka zauna kana ta cewa wane ne ya jawo musiba, ka zauna kai minti 30 wannan na musu.
Mm. Ko a yi ta zagin shugabanni.
To ai shi din ne maganar ai ta zagin shugabanni tare da ka kasa gane cewar shi al'amari irin waɗannan lokuta ne.
Eh. Mm.
Idan ya zo ya zo, in ya tafi ya tafi, ba zai dawo ba, ba zai dawo ba.
Ya tafi. Mm.
Rayuwa nuski ce. Jiyan nan da kake magana a kanta an shafe ta, ba za ta dawo ba, kuma yadda za ka iya dawo da ita.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To.
Yanzu yau ne dai kake ciki, yau ɗin kake neman mafita, ba kuma a gobe daman sai idan Allah ya kawo ta, ba san ta ba.
Ba kuma ka san gobe ba. Eh. Bata ma lallai kuwa.
Eh, to kaga maimakon ka zauna kana ta wane ne shugabanni ne suka jawo, wane su ɗin ma yanzu in su suka jawo, to su ma yanzu abin yana damun su, kuma su ma in ka zauna da su ka ce ina mafita, wallahi ba su sani.
To. Mm. Yana damun su ƙwarai. Ba su sani ba. Gaskiya ne.
To ba kuma mai fitarwa daga wannan in ba wa ba sai Allah ta'ala.
Sai Allah ɗin.
To don haka nake cewa to ai gwara ka zauna ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sau nawa ka faɗa, wa Allah kai ta maimaitawa sau 10.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Ya kuma ka zauna ka ɓata lokacin ka minti 30 kana ta abin da ba amfani ko kaɗan, balma wani lokacin zunubi ke jawo maka.
Kana ta raki da kace eh.
Dan sau da yawa akan abin da zaka ce shugaba ne kai zagi kaza kaza kaza, inda zaka je ka bincika a bisa ga haƙiƙa, kuma ana so ka yi magana bisa ga haƙiƙa, ba wai zato ba, ba wai na ji na ji ba.
Subhanallah. Mm. Ƙiƙa ba zato ba.
Yanzu mai yiwuwa ka ce kaza, ai yayi kaza, in za a je a tsare, to in an tsare ka ina kake da baka da tabbaci ai, ko kuma a sai a waye gari kawai sai a tsaye da kai a ce to ina kake da tabbacin ya abin nan, sai kaga ba za ka iya ba.
Mm. Alhalin ba shi ba ne. Ko kuma bai ce ba eh. Mm. Subhanallah.
To yanzu wannan zagin da kai zai tafi a banza ne? Ai ba zai tafi a banza ba.
Subhanallah.
Ai ka dora wa kanka kaya ne.
Subhanallah.
Dan yana shugaba kana ganin Allah ba zai maka hisabi ba ne? Allah zai maka hisabi.
To.
To eh, Allah zai yi hisabi.
To yawanci sai mabiyi ya ɗauka a shi shugaban kaɗai za a yi wa hisabi a kan.
Ayya, ai wato kuskuren da ake fadawa kenan.
Eh.
Shi yasa a wani lokacin ina yawan faɗan magana ce wallahi talakawa ku kiyaye kanku.
Mm.
Irin abin da kuke na zama ku zagi shugabanni, in ba kai sa'a ba za a je lahira ciko ya biyo gyarti.
Mm. Inna lillahi inna.
Shi ya yi laifin, misali ma ya yi laifin, amma zagin da kai ta masa ɗin nan yau to a ƙarshe ka je gaba Allah sai ka ga
Eh, har ka fanshe ka ɗora. Subhanallah. To.
ciko ya biyo gyarti, abin da Bahaushe yake faɗa.
Eh, ciko ya biyo tabbas eh.
To kaga babu daɗi wannan ko?
To, gaskiya ne.
Alal aƙalla in ba za ka faɗi alkhairi ba to kai shiru.
Mm. Kai shiru. Wannan ma akwai hadisi akan wannan.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Eh, to.
Eh, in dai ka imani da Allah da ranar alkiyama za a tsaye da kai a maka hisabi, in za ka faɗi magana faɗi alkhairi akan kowa.
Eh.
In ka san ba alkhairi ba ne kai shiru, saboda abin da ka faɗa an rubuta, kuma dole za a yi maka hisabi akai.
Ba za ka faɗa ba. Mm.
Ba abin da za ka faɗa ka ce wai ya tafi a banza shi kenan ba komai, a'a.
Subhanallah. Mm.
Mahaifi an akan wani ne, eh, shine yana da haƙƙi, yana da haƙƙi a kanka.
Musamman ma in akan wani ka yi magana. Mm.
Dole sai abin da ka faɗa ɗin nan ya tabbata. In bai tabbata ba akwai matsala.
To malam, yanzu kafin ka ba mu mafita komawa ga Allah ɗin, mu ga waɗanne hanyoyi ne wajen komawa ga Allah. Ka fara kawo maganar Hunain ɗazu. Wataƙila da ka cikata mana wannan maganar ta fuskar da aka kawo natsuwa, aka saukar da natsuwa kan manzon Allah da sahabbansa, kuma sai nasarar ta juya ta dawo.
Yawwa, yawwa, sai ta dawo. To kaga kamar wancan ishara ne mana cewa farko nutsuwa.
Eh, eh,
Yanzu idan aka bar mu ai ka san babu nutsuwa, saboda in kaga abu ya zo kuma ana ta hayaniya, Wannan ya ce wadda to kaga ai babu nutsuwar da za a dawo ma a fuskanci wannan abin.
Eh, da za a
To kaga su Hunaini da Allah ya saukar da nutsuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya kawo musu duk abin da ya faru to ai abu ne wanda yake zaka gane cewa jarraba ce.
Gaskiya ne. Domin an ce sahabbai duk suna ta guje-guje ana ta wasu eh. Eh, ƙwarai.
Ko?
Eh, sosai.
Yawwa, sun zo sun saba da can a baya ana fita ne in za a je jihadi kwata-kwata, sai ka ji an ce ai mutum abin nan an tafi da mutum dubu, mafi yawa shine a ce an tafi da mutum 1,500, shikenan 300 aka fara.
Mm. Daga 300 ma suka fara aiko?
Shine ina jin adadi mai yawa da ya fita shine da aka je Uhudu.
Eh. Mm.
Kafin wannan sai kuma inda wani adadin mai yawa sai wanda da aka fito za a zo ainihin wato a fatahu Makka.
Eh, haka. Makka, eh.
Wato amma bayan nan a wannan lokacin sun fita da adadin da bai gaza ma wajen 100,000 ba.
Wai, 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 wai.
Sai suke ganin suke cewa kai lan nughlibal yawma min qilla, in dai ƙarancin adadi yake sa rinjaye mutane, yau kan ba wanda zai rinjaye mu.
To yau kan. To.
To amma sai Allah ya jarrabe su.
Na'am.
Su yan Husai, yan kabilar Hausan sun rigage su sun fito, kuma su ma irin fitowar to ko dai a rai ko a mutu, saboda sun fito ne gaba ɗaya ma ba ma maganar gudu, domin sun fito da 'ya'yansu da matansu da dukiyoyinsu.
Mm. Ko a mutu. Wai, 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 wai.
Kaga wai in ma ka ce za ka gudu a filin daga, dama za a gudu ka je ina ne?
To ina za ka? Eh, ga 'ya'yanka ga matanka.
To kaga yanzu dole ne kawai mutuwa ko nasara.
Ah. To.
To kuma kafin su iso wannan bagire na Hunaini, su sai suka riga su wato zuwa suka yi musu kwantan bauna.
To su waɗancan.
Su waɗancan ƙabilar Hausa.
Ah.
To sai suka yi musu sun riga su shiga tsakanin dutse da dutse ne, suka bubbuya suka shirya kibbansu da masunansu.
Mm.
Ko da lokacin da suka shigo kawai suna jin ruwan kibau ne da mashi, amma ba ka ganin waye ne kake faɗa da shi.
In ma kowa to lalle ka gudu.
To kaga yanzu an kai wani yanayi da dole ka gudu kai ta kai.
Mm. Gaskiya ne.
To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga inda a ce shi ma Allah ya bar shi bai kawo mishi nutsuwa ba, to da dukkan al'amari.
Kusan natsuwa ba ya lalace.
To amma da Allah ya ba shi nutsuwa, shi ɗin sai ya zamo sabir ya tabbata, da kuma wasu adadin ainihin wato sahabbai da suke tare da shi.
Mm. Allah sarki. Mm.
Wannan yasa sai ya fara kiransu, ku dawo gare ni, ni ne Annabi, ku dawo ga.
Allah sarki. Allah.
To daga nan su ma muryar Annabi sai ta dawo musu da nutsuwa.
To.
To da aka dawo din kuma shikenan sai Ubangiji ya dawo musu da nasara, albarkacin an samu nutsuwa.
Eh, suka murƙushe waɗannan.
Yawa, to yanzu da aka dawo aka nutsu, to yanzu an gane ga masu harbin nan ga inda suke. To yanzu me za a yi? Nan da nan ga adadi da yawa, sai aka yi kukan kura aka kame su.
Aka kame su.
Suka waye gari kawai sun zamo da dukiyarsu da 'ya'yansu da duk sun zamo ganima.
Ta zama ganima ta
To kaga wannan albarkar nutsuwa ne. To amma inda yanzu da an gudu a ƙarshe, kaga ai zuwa za a dinga ji, to ai kai ka jawo mana, kai ka jawo mana.
gaskiya ne. Eh, kai ka ji.
To babu inda za a samu fita a nan.
Eh, to in ana neman mafita sai an ajiye zarge-zarge tukun.
Yawwa, sai an ajiye zarge-zarge waye kaza, a'a sai to wannan shine in Allah ya ba ku masu nutsuwa suka jawo hankalin ku, dawo mu nutsu, hankalin mu ya dawo jikin mu, kamar yadda muke yanzu a nan.
Mm. Gaskiya.
Ha, in an tashi wane ne, ai wane ne, yan arewa ne suka jawo, yan arewa a matsayin ƙasa kenan, sai yan kudu ne suka jawo, ga sunan dai.
'Yan kudu ne suka yi.
To wannan har abada, har abada in za mu ta yin wannan, to ba yadda za a yi a samu.
In za a eh to haka za ta ba.
Kuma wannan jin jikin, dan arewa na ji, dan kudu na ji, kowa na ji a jikin shi, musulmi na ji, yawa kirista na ji, ba wanda baya ji a jikinsa.
Ɗan kudu na ji, eh. Musulmi na ji, Kirista na ji. Mm.
To idan muka tsaya muna cewa musulmi ne suka jawo, a kirista ne suka jawo, shi ma babu wata ranar da za a samu mai mafita. To yanzu a samu masu hankali da cewa duk ku ajiye wannan, mu tsaya mu fuskanci wannan ƙalubalen, ina mafita take.
To.
To da alal aƙalla wato wannan koda a babin aiki, idan an samu aiki kamar yadda yake za mu ga wasu hadisai na Annabi suna mana ishara ga haka, sai a zo a yi aikin da za a samu fita a cikin wannan, akan samu taimako, a samu dai alal aƙalla ko da fita ne daga cikin a samu mai yiwuwa kashi 70 cikin 100.
Mm. Mm. Mm, sallallahu alaihi wasallam. To, ko ba a fita duka ba.
Eh, ko da ta hanyar aiki, ko da ma wai ba abu cewa mu koma mu musulmai kan in mun bi tsarin za mu fita ne daga ciki, gaba ɗaya za mu fita daga cikin matsalar.
Eh. Gaba ɗaya.
Bayan mun fita daga cikin matsalar kuma har ma za mu samu tukuici
To.
wanda za mu ce kai alhamdulillah.
To.
To amma akwai matakai da Annabi ya karantar da mu, wannan kuma zai iya haɗuwa, za mu haɗu da kai ma ba musulmi ba ne ko ba haka ba ne, amma dai akwai wani abu da muka yi tarayya shine cikin bin Allah da ƙarancin saɓawa ainihin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm, mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan a cikin abin da kai imani da shi da kuma yarda da daidai.
Eh.
Daga ko ina yake da kuma kaucewa abin da ba daidai ba daga ko ina yake.
Eh, gaskiya. Mm. Ina yake.
So ko da wannan aka tsaya ce kai ka san ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ka yi barna ko wani ya yi barna ka goyi bayansa cewa wannan ya yi daidai saboda yana kabilar ka, ko ba haka ba ne, ko saboda yana addinin ka.
Mm. Mm. Ko saboda yana addini.
To kaga wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Kai imani da mabarnaci mabarnaci ne a kowace al'umma yake, a kuma kowace kabila yake, a kuma kowace addini yake.
Mm. Al'umma. To.
Sannan wannan abin kyama ne.
To.
To amma idan na zauna cewa a'a to dan uwana ya barna, to kai ba daidai ba, bari a hukunta ka, a to dan me yasa, ai kawai an tsane shi ne dan yana kabila ta.
Mm.
Kuma wannan barnar tasa kai ma yana cutar da kai,
Mm. To, kai mai ƙoƙarin kariyar.
kai mai ƙoƙarin kare shi ko yawwa.
Mm.
Yanzu idan mutum ya zo ya yi abu ba daidai ba a matsayin Najeriya ya yi, ya kawo kaza ya kawo kaza, shikenan kai ma kana cikin Najeriya abin zai shafe ka, wannan musibar za ta shafe ka.
Eh, tabbas. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne sosai.
Ba za a ce wai a'a yanzu ya taɓa ɗan kabila kaza ba ne, ɗan kabila kaza abin bai shafe shi ba.
Eh, tabbas.
So saboda haka yarda da cewa mutumin banza mutumin banza ne kuma abin kyama ne a cikin kowane addini yake, a cikin kowace al'umma yake, to wannan ai kaga aiki ne da zai taimaka ko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan goyon bayan mutumin kirki a cikin kowace ƙabila yake, cikin kowane addini yake, akan abin shi na kirki, ai kaga wannan hanya ce da take fitar da mutane daga cikin halin ni'yasu.
Mm. Kowace eh, ya ce. Gaskiya ne.
Mu yadda da cewa in ka zo da abu mai kyau a ko ina yake, wannan abun mai kyau ne.
To.
To amma rudin shi ne kawai ka ce a'a in dai dan kabila kaza ne, ko mun kyan abin da ya zo da shi banza ne, ai wannan ai bai iya ba, a wannan me ya iya da haka.
Ibe bai ah. To an samu matsala.
To an samu matsala, ai ana cikin rudin kenan. To kuma wannan in ka kula babbar matsalar mu ce a Najeriyance, kuma an rasa mai hankali ko masu hankalin da za su samu nutsuwar cewa kai wannan abin ai an yi shekara 20 ko 30 ana yin sa, to wani ci gaba ya kawo mana, wani sakamako ya kawo mana?
Ƙwarai. Mm. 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 Fiye da wannan shekarun.
Ana yin irin wannan. To amma wace nasara muka samu?
Eh.
Wanda za su ce kabila kabila din, a kabilancin me muka samu?
Mm. Babu, babu.
Ko a wanda za su ce addini, a addinancen me muka samu? To in dai haka ne, ashe wannan ba abu ne wanda zai yi mai zai kawo mana mafita ba.
Ba mafita ba ce. Mm.
To yanzu a matsayin mu na masu hankali, kai maganar wa ni dan kabila kaza ne, ni da a'a, Allah dai ya haɗa mu ƙasa ɗaya, kuma kowanne a tsarin da musulunci ya yarda da shi. In Allah ya haɗa mu zama ɗaya da mai addini kaza da mai addini kaza, kowa akwai gudunmawar da zai ba da domin ci gaban wannan ƙasa da kare ta da ɗiyaucinta da zaman lafiyarta.
Mm. To, wannan zaman lafiyan dai dole sai an samar da shi.
Wannan zaman lafiyar dai wajibi ne, dole ne a samar da shi. Kuma in an tashi ana neman wannan tabbatar da wannan zaman lafiya, ba maganar kai ainihin musulmi ne, ba maganar kai ba musulmi ba ne. Wannan a duba mahanga ta musulunci dole ne kowa ya ba da gudunmuwarsa.
To. To malam, da yake na ga lokaci yana ta hararan mu kuma da wuya mu gama wannan maudu'in ma watakila a wannan zama.
Eh. Mm.
Za mu iya cewa idan ƙasa ta shiga irin hali na rashin zama lafiya wanda a bayananka duk suna nuna da an samu wannan to sauran ma za su iya biyo baya.
Mm. Mm.
To ya kamata a mai da hankali kan samar da zaman lafiyan kaɗai a ƙyale sauran, ko yaya ya kamata a yi?
Idan aka ce zaman lafiya ya shiga ƙasa, to ai ka ajiye komi.
Mm. Ka fuskanci wannan.
Saboda duk wani abin da za ka yi, ka ce wai za ka gina ƙasa, za ka yi menene, to shi rashin zaman lafiyan zai rusa shi.
Mm. Subhanallah. Kamar a ce yanzu ana kasafin kuɗi, maimakon a yi kasafi kan tsaron gaba ɗaya, eh, in aka tada shi sai a komawa.
Yawwa, kan tsaro a fuskanci tsaron, to sai yawwa sai a tashi sai a ce a to ai yanzu an ware na noma. To
Mm. Ta ya za ka yi noma?
kaga wanda ya zama kwan gaba kwan baya kenan.
Eh, gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ta yaya za ka yi noman babu tsaro?
Babu tsaro.
So shirme ne wannan. Amma abin da yake yanzu damun mu shine gashi nan a gaban mu shine mai tsaro.
Tsaro.
Idan tsaro ya tabbata aka samu zaman lafiya, ka bar mutane ma za su gina komi.
Da kansu.
Wallahi za su gina komi da kansu.
Mm. Mm. Shi ne ake cewa conducive environment.
Environment, yawwa, ka samar da yanayi, yawwa.
Ka samar da yanayi mai kyau.
Shi yasa nake faɗa maka a musuluncin daga cikin cin nasara da za ka yi a matsayinka na mai mulki ko shine ka kawo yanayin da za a samu al'amnul am, gamamman zaman lafiya.
Mm. Eh. Eh. Eh, haka ne.
Shi yasa in an ce al'amnul am, ta yadda talaka yana da tsaron kamar yadda mai arziki yake da shi, kamar yadda mai mulki yake da shi, kamar yadda ɗan birni yake ji ya zan ɗan ƙauye haka yake ji.
Mai arziki ma. Mm. Yadda mutumin ƙauye. Mm. To amma wannan kuma babban magana ce.
To kaga in babu wannan, har kuma yanzu misali ce a to mun samar da tsaro a biranen mu, to nan ma dai ai kaga ai shi yasa shi musulunci ya ce dole a samu am din.
Eh. Mm. Ƙauyuka ba su zauna lafiya ba. Mm. Gamamme.
Yau a gamamme, saboda in muka ce mu samar da tsaro a biranen mu, to amma a ina ake noma a ƙauye?
Gaskiya ne.
To kaga dai wannan matsalar za ta ƙara dawowa.
Har yanzu an gudu ba a tsira ba, eh.
Yawwa, ba a tsira ba kenan.
Eh, ƙwarai.
Ba a tsira ba kenan. To kuma dole ne su ba mutanen ƙauye su tuntuɗo su dawo mai mutanen su zamo birni.
Ba birnin kuma, eh.
To a lokacin kenan kuma za a shiga shi kuma wani cunkoso da rashin wato rashin aminci, cimaka za ta yi wahala, domin inda ake noma cimakan ba masu nomawa.
Cunkoso kuma. Babu, babu.
To shi yasa wannan magana ta al'amnul am yake da matuƙar mahimmanci, musulunci yake kallon sa, dole a samar da wannan. Shi yasa za ka ga kalifofin musulmai wato ba su wasa da abin da ya shafi tsaro.
To.
Duk inda barazana take ba a wasa da ita.
To.
Annabi an ka duba tarihinsa, duk mafi yawanci duk inda aka ce ga wasu mutane suna ƙoƙarin kawo barazana ko suna shirin kawo hari, to fa shi annabi baya jira su kawo harin.
Shi zai fita ya tarar da su.
Shi yakan fita ya tabbatar.
To.
A gurare ne kaɗan zai fara aika masu leƙen asiri su je su tabbatar da wannan abin, barazanan nan gaskiya ce ko ba gaskiya ba ne.
To.
Amma gurare mafi yawa kawai shiri yake ya fita.
To.
Shi yasa a tarihin annabi wani abu ya faru, an ji wani faɗuwa boom haka a bayan garin Madina a matsayinsa na shugaba.
Eh.
Kafin a ce mene, mutane sun firgita, bari a je. Shi sai aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma dawowa daga gurin ya ce a hukunta.
Eh? To, har ya je ya ga.
To ai ba a wasa da barazana ai.
To.
Shugaba ba zai yi wasa da barazana ba ai. So saboda haka barazana duk inda take ba a bace wacce ake amincewa da ita ba.
Na'am.
To wannan shine gaskiyar da ya kamata ya je kunnuwan shugabanni cewa babban abin da yake haƙƙinku, inda abin da za ku ba wa kulawa to kuma ku samu nasara akan mulkinku, to shine a ba wa tsaro kulawa, a kawo aminci a cikin al'umma.
Shugabanni. Mm. Ƙasa.
Wallahi in wannan ya samu, to mulki ya yi nasara.
Shikenan.
Amma fa in ba wannan, duk abin da kuka gina to rushe shi za a yi, kuma ba inda zai je.
To. Lalle wannan babbar magana ce ƙwarai da gaske. Sai ka rasa mato ta ina za a fara gyaran.
Za a fara. To
To a lokaci guda wannan ɓangaren shugabanni, mu talakawa kuma me abin da ya kamata mu yi?
wato idan ana maganar al'amn shine ai yana daga cikin ai ɓangarori ne da yawa suke tabbatar da al'amn.
Eh, na'am.
Shine ya zan in an tashi fassara shi wannan shine cewa to akwai wato akwai alhukuma, akwai hukuma allati ɗala yaduha, wanda hannunta ke da tsawo.
Mm. To. To. Ita tana da ƙarfin zartar da abu.
Hukumar da hannunta ke da tsawo wacce ba za ka tsere mata ba.
Tsere mata ba, eh.
Duk inda ka gudu za ta iya isa gare ka ta kamo ka.
Ya kamo ka, eh, na'am.
Sannan akwai kuma alhukum ƙawiyu, ƙarfin hukuncin da yake zartuwa akan kowa.
Na'am.
To in ka kalla ai wannan shi muka rasa. Kamar hukumomin mu sai mu ce suna da gajerun hannu, mai laifi na iya tserewa.
To. Eh, lalle mai laifi na iya tsere musu ƙwarai kuwa.
Ko kuma in an zo za ka ga mai laifin, amma wani lokacin wajen zartar da hukuncin sai ga abin ya gagara.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan tarnaki shine hukuma duk yadda take ta yi ƙoƙari ta cire shi a kanta.
To.
A musulunci abin da ake nema, hukumar hannunta na da tsawo, ko ka gudu za ta kamo ka.
Eh.
Akwai kuma zartaccen hukunci da an zo za a zartar da shi, kowa in ya tabbatar akwai wannan, to ai maganar nutsuwa ta tabbata, ba wanda zai yi ganganci.
To. To. To amma akwai wasu ƙasashen da za ka ga ba ma addinin suke ba. In na ce addini, ba ma musuluncin suke ba, ba ma kiristancin suke ba, amma sun samu nasara a ƙasarsu.
To idan ka kalla za ka ga akwai wannan abu guda biyu da na faɗa maka.
To.
Akwai wannan wato hukumar da hannunta ke da tsawo, sannan akwai kuma zartaccen hukunci akan duk wanda ya ba daidai ba za a hukunta shi.
Tsawo. Mm. Shi yasa a nan ba addini ake kallo don a baku.
Da addini ake kallo ba.
Ah.
Shi yasa zaka ji ai malamai suna cewa daula tana tabbatuwa da adalci ko da babu musulunci.
Mm.
Sannan sai a ce daula ba ta tabbatuwa wato inda zalunci ko da musulunci.
Mm. Da zalunci. Tabbas akwai wannan magana.
Akwai wannan maganar ko?
Eh.
Yawwa, to ai wannan adala din yana daga cikin rukunan wanda wata in mun samu dai za mu zo mu baje kolin waɗannan gimshiƙai guda 12 ne da musulunci yake kallon abin da za a shimfiɗa wa mutane mulki, da kuma shine mulki ne ke nasara, da kuma shine ake samun gamamman zaman lafiya.
Mm. Eh, za mu buɗe. Eh. To. Abubuwa 12.
Wato abubuwa ne guda 12.
To.
Insha Allah wata ran mun samu lokaci za mu zo mu magana akan su dalla dalla.
Eh. Na'am.
So saboda haka Malam Umar, in akwai wannan abubuwan, to.
To wannan shine hanyar da za a samu zaman lafiya, shine mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma in dai da wani ɗan kumbiya kumbiya, hukumar hannunta gajere ne, ba ta iya kamo mai laifi, za ka yi laifi ka sha. To ashe mutum yana da shirme. Kawai biyan buƙata yakan mantar da shi komi. In na ga kawai na bi wata hanya buƙata ta ta biya, to gobe ma ita zan bi. Shi ma wani in ya gani a to buƙatar wani, to zan bi tunda dai ba abin da ya faru. Amma hukunci izina ne.
Gaskiya.
Izina ne, kai wani abu bai sha da daɗi ba, to daga nan Yawwa, shi yasa a babin kisasi cewa wanda ya kashe a kashe shi, sai Allah ya ce ai akwai rayuwa na wala kun fil qisas hayat.
Gobe wannan ba zai yi ba. Hayatu na.
Akwai wani rayuwa, domin duk mutumin da ya san cewa in ya kashe za a kashe shi, to zai yadda ya kashe?
za a kashe shi, Shikenan an tsira.
To kaga an tsira daga wannan kashe-kashe. Amma daman magana ce cewa an kashe kuma an tsira kuma an samu biyan buƙata, to gobe ma zai kashe. To wannan shi Wani kuma, to shi kuma in wani ya gani shi ma haka ne, a to tunda wani ya samu biyan buƙata, ni ma bari zan yi in samu biyan buƙata.
Wani kuma zai sake. To malam, ta fuskar addu'a din muna da 'yan mintoci 3 ina ga kafin mu naɗe tabarmar shirin. Kamar talaka zai iya kallon zaluncin shugaba ya tsine ne ko dai ya daure ya yi addu'a, ko ya ya kamata?
To ai wannan yana daga cikin shi ma kurakuran da talakawa suke bankawa na tsinewa da la'antar shugabanni. Akwai wani abu da nake cewa, wato addinin musulunci an hana ka tsinewa komai. Kuma dukkan abin da ka tsinewa, ko da mallakar ka ne, to ka rabu da shi.
Oh, ko mallakin ka ne?
Kwarai da gaske, saboda wannan tsinuwar za ta dawo ta shafe ka. Yanzu Allah kiyaye ka, kawai ka kalli takalmin ka ce Allah tsine masa, to ya kamata ka rabu da shi.
To saboda kila Inna
Wallahi zai dawo kanka. Wallahi zai dawo kanka. Ko matar ka ka tsinewa, to ka rabu da ita. Mutane ba san wannan ba.
Ko abin hawa.
Ko abin hawa ka tsinewa, to ka rabu da shi. Shi sa kar bakin ka ya saba da alatsi ne, ya saba da alayi albarka.
Da tsinuwa. Yanzu mutum zai iya tsinewa shugaba kuma abin ya zo ya shafe shi.
Yayi mana. Eh mana, ai yana daga cikin abin da yake taimaka mana har ila karuwar masifar da in za mu magana shine ta yadda kowa tsinanne ne a ƙasar. Ce in kasuwa Allah ya tsine musu, waye Allah ya tsine musu, waye Allah ya tsine musu, a'a.
Yan siyasa Allah ya
Allah ya tsine musu. To duk idan muka haɗu muka tsine wa junanmu, to sai kaga cewa ina kuma albarka take.
Gaskiya ne. To lallai.
So kuskure ne tsine wa shugaba, domin duk iya lokacin da aka ce ya lalace, wannan matsalar za ta dawo kanka.
Za ta dawo.
Amma in ka ce Allah ya masa albarka ya gyaru, kai ma sai ka ji daɗi. To addu'a ake a taƙaice dai, ba tsinewa ake ba.
Gaskiya ne. Na masha Allah.
Allah ya gyara mu gaba ɗaya.
To Allahumma amin. Waɗannan abubuwa 12 lalle za mu so malam ya samu lokaci mu zo mu sake duba su don ƙara ba al'umma mafita akan halin da muke ciki.
Insha Allah. Insha Allah.
Muna godiya da wannan gudunmawa ƙwarai da gaske.
To, madalla, madalla, madalla.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. Kun dai bi mutum daga farko har yanzu, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin, wato wanda muka yi duba akan mafita yayin da al'umma ko rayuwar al'umma ta shiga kunci a mahanga ta musulunci, tare da Sheikh Mahmud Yahaya Albataskumi, wato babban limamin masallacin a Baitut Ta'awun kuma shugaban wannan cibiya ta Baitut Ta'awun a nan garin Suleja, sannan kuma malami ne wanda yake karantarwa a masallacin a Foreign Affairs da ke nan a Maitama, Abuja. To a madadin shi malam bakon namu na wannan rana da sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Suleiman da Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Idris da kuma Aminu suka sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.